Da faɗi. To shi yasa a nan wajen kuma a wannan gabar, duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi dukiya yake fitar da ita sadaka, to yana da wasu abubuwa guda biyar da zai samu a duniya, sannan yana da wasu abubuwa wato ainihin yana da wasu abubuwa guda wato ainihin huɗu da zai samu a duniya, sannan yana da wasu abubuwa guda huɗu, guda biyar, a guda huɗu da zai samu a lahira. Idan ka lissafa su zaka zai baka nau'i guda takwas. An bayyance abin da kyau? Duk mutumin da Allah ya sa yake fitar da sadaka ya bayar daga cikin dukiyarsa, na farko abin da zai same shi a duniya akwai daf'ul bala'i. Dole duk bala'in da Ubangiji, duk bala'in da ya tunkare shi yana nema ya ga bayansa, wannan sadaka za ta zama dalili na tunkuɗe wannan bala'i. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yin ayyuka na alkhairi yana tunkuɗe bala'i. Kaga riba ta farko kenan. Riba ta biyu, duk mutumin da yake fitar da sadaka yake bayarwa, to zai samu ashifa, zai kasance cikin samun lafiya a koda yaushe. In ma wani rashin lafiya ne yake damunsa, to za a wayi gari wannan rashin lafiya ta dishe da wannan sadaka ta shi. Na taɓa karanta a wani kissa na wani malami, Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, ya je asibiti kala-kala domin ya samu lafiya, bai samu ba. Ya yi duk wani abin da ka sani, wasu ƙuraje ne suka fito mishi a jikin shi da fuskan shi da ko'ina, kuma ga azaban zafi da ƙaiƙayi. Ya sha maganin, ya sha maganin, ya ƙi warkewa. Ya yi duk wani abin da zai bai warke ba. Har ya fara sallamawa, saboda shi bai san adadin nawa ya kashe domin ya yi maganin wannan cutar ba. Kawai da ya zo yana karatu, sai ya zo ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana annabi yana cewa sadaka tana tunkuɗe bala'i. To shi kuma ya ga duniya wace bala'i ne yake ganin ba bala'i da ke jikin shi ba. Kawai sai ya fitar da dukiyansa, Allah ya sa yana da dukiya, ya sa aka haƙa rijiya, mutane na ɗiban ruwan suna sha. Ya fitar da dukiyansa aka ciyar da bayan Allah, duk masu buƙata a nemo su a taimaka musu. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kawai sai ya ga wannan cutar na mutuwa, ya ga wannan ƙurajen suna mutuwa. Kafin ɗan wani lokaci duka wannan cutar ta rabu da shi, sai da fuskar shi ta dawo ta fi da kyau, saboda irin yadda Allah ya karɓi aikin nasa. So kaga tana tunkuɗe bala'i. Shi yasa za mu ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi sallar Idi, da ya tashi yayi ma maza huɗuba, a cikin ruwayar sai aka ce da manzon Allah ya gama huduban wa maza, sai tattaka sai ya je sahun mata. Da ya je sahun mata sai ya ce, ya ta ku taron mata, ku yi sadaka, ku yi sadaka, saboda na ga mafi yawancin ku ƴan wuta ne. Ma'ana na ga a cikin wuta mafi yawancin wanda suke cikin wutan mata ne. Sai ya ce ku yi sadaka. Sai wata mata ta miƙe ta ce wa manzon Allah, menene yasa mata suka fi yawa a wuta? Annabi ya ce, na farko kuna da yawan tsine-tsine, na biyu kuna da yawan butulcewa mazajenku. Kenan wannan sadakan da annabi ya ce su yi garkuwa ce daga shiga wutan ko ba garkuwa ba ce? Kaga garkuwa ce domin su ceci kansu daga wannan yanayin da za su shiga. Mai ruwaya ya ce sai ga mata suna ba da duk abin da suka mallaka, wata sai ta cire ɗan kunnenta ta jefa, wata ta cire abin wuyanta, wata ta ba da abin da ke hannunta. Haka suka dinga bayarwa domin ɗaukaka kalmar Allah. To kaga wanda yake ba da sadaka, wanda yake ko mafarki kai, a ɗabi'an Bahaushe kana na mafarki sai ya ce kai me, kana tashi a ce kai sadaka, saboda wannan abin ma har ya bi jikinmu. Duk wanda ya taso zai ji an na yi mafarki mummuna sai ya ce yi sadaka. Kenan an yadda cewa sadakan tana tare duk musifa. Kuma da gaske ne, ko mummunan mafarki kai, bayan kayi ta'awuzi da safe kai sadaka, ma'ana wannan sadakar za ta zama abin da zai tunkuɗe bala'i ne. Sannan in rashin lafiya ce, zaka wayi gari kana zaka samu lafiya. Sai yasa duk mutumin da yake fama da rashin lafiya ya rasa yadda zai yi, to kar ya yadda ya magani kada ya dinga hada da sadaka yana addu'a. Wannan sadakar za ta zama dalili na yaye wannan masifa. Ubangiji Allah ta'ala ya taimake mu wajen yin sadaka. Abu na uku da zai samu mutumin da yake bayar da sadaka shine zai samu barakatun rizki, arzikinsa za ta yi albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi, Yake cewa duk mutumin, wato sadaka ba ta tauye dukiya. Sadaka ba ta tauye dukiya. Duk mutumin da yake bayarwa ba zai gushe ba, Allah na bashi. Sai sa Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, sai ce wa huwa khairur raziqin. Babu wani abu da za ku bayar dan neman yardan Allah face Allah sai ya mayar muku. Mayar maka da Allah zai hanyoyi da yawa ne, ba zai baka irin hanyar da ka bayar ba ne. Akwai hanyoyi da yawa da za su taso, matsaloli da za su taso, Allah ya tare maka su dalilin wannan sadakar taka. Za ka samu albarkan arziki. Abu na nawa? Abu na huɗu, akwai tatahirun nafs. Za ka samu tsarkin rai, tunda ita wannan sadakan tsarkake ka take yi. An fahimta? Tsarkake ka take, duk zunubanka tana kwashe shi. Abu na wato ainihin huɗu shine nina, shine mutum zai samu natsuwa a tare da shi. Idan mutum yana ba da sadaka zai samu natsuwa. Shi yasa duk mutanen da kaga Allah ya ɗebe musu kwanciyar hankali akan dukiyarsu, ka je ka lura, cikin abu cikin biyu akwai ɗaya. Ko dai dukiyar da suka nemo ta ba su nemo ta ta hanyar halal ba, ta zama musu bala'i, ba su ba kwanciyar hankali, dan ba yadda za a yi mutum ya nemi dukiyan haram kuma ya samu kwanciyar hankali a cikinta. Sai wannan dukiyar ta zama mai basifa, ta zama mai mishi bala'i. Abu na biyu shine idan mutum baya fitar da haƙƙin Allah a kanta, baya fitar da sadaka kuma baya ba da zakkanta, to wannan dukiya za ta zama masa masifa ne. Sai kaga cewa duk inda yake rayuwa yana rayuwa ne cikin fargaba. Kuma wani abin bakin cikin ma, a waye gari ma ya je a kidnapping nashi, ya ba da abin da baya lissafi, ya ba da abin da baya lissafi. Saboda idan baka bayar ba ta hanyar da Allah ya halatta, sai kuma Allah ya kawo jarabawa da zaka kashe kuɗin kuma ta hanyar da baka so ka kashe shi ba, kuma ba lada ba la'ada. To shi yasa ko mutum ya tsaya ya natsa, idan yana bayarwa, to shine zaka samu akwai farin ciki, akwai kuma natsuwa. Ko bacci zai zaga hankalin shi a tashe yake, yana tunanin za a kawo mashi hari. ‘Ya'yansa ma bai yarda da su ba, saboda yana tunanin yanzu dukiyar nan da ya samu, yana tunanin yanzu akwai wani ɗansa da ya ƙosa ya mutu ya ci dukiyar. To ‘ya'yansa ma yanzu yana ganin su abokan gabansa ne, matansa ma yana ganin su a matsayin abokan gaba. Wannan bala'in dukiya ba kenan. Tsoro yake ji yanzu kar duk wa'annan matan da ya zo ya tara su zo su mishi wani bala'i, ya zo ya mutu, su kashe shi, su ci gadon dukiya. Da haka matar shi ce ta aure, amma ko abinci ta kawo mishi sai ce ta dandana, sai kin fara ci mun ji tukunna. Bai yarda da ita ba, saboda masifa da Allah ya dora masa da fargaba akan dukiyar. So ba a neme ta ta hanyar halal ba, ko kuma an neme ta ta hanyar halal amma babu haƙƙin Allah da haƙƙin talakawa a ciki. To ta za a samu zama lafiya? Abu na wato ainihin biyar, akwai nashrur rahma, shine watsa jin kai cikin mutane. Zaka dinga samun addu'an talakawa, za kuma ka riƙa samun mutu jin kanka zai yawaita cikin mutane. Mutane za su ringa alfahari da al'amuranka kuma suna yi maka addu'a a koda yaushe. Ka je ka duba, idan mutum yana cikin unguwa yana bayar da sadaka, yana taimakon talakawa, to zaka samu ya fi kowa aminci a cikin unguwa, ya fi kowa aminci. Saboda kasantuwar me? Kuma ba inda bai zai taka bai ya shiga cikin unguwa, kuma kowa zaka ga yana shakkan shi a unguwa. Kasantuwar wa? Yana bayarwa, yana taimakon bayin Allah. Duka mutane sai su zama fadawansa. Wani abu zai taso na cutarwa, su bari ya cutar da shi? Ba za su bari ya cutar da shi, saboda yana taimako. Amma me daga cikin musibar da ake fama shine ka zo ka gina katon gida a cikin unguwan talakawa, kankareren gida, gidan da ke gawe da kai watakila gida 40 duka na talakawa ne, amma babu mutum ɗaya da zai lissafa alherin da kake na ciyar da mutane ko ɗaukar nauyin karatunsu ko na abu makamancin wannan. Azumi zai zo har ya wuce, ba za a ga jin ganka ba. Al'amura za su taso na al'umma, ba za a ga taimakonka a ciki ba. To ta yaya za ka yi karayu a cikin wani al'umma kuma ka ce za ka rayu cikin aminci? Da haka idan abu ya tashi kawai, wata rana kawai sai ka ji an hauro gidanka. Su waye wannan makwabtan ne da baka taimaka musu ba? Su shigo su kashe ka, su kashe banza, shikenan. Dan abin da ka tara dan ka rayu, to ba za ka ci ba. Wannan ita ce matsalar fa.
Shi yasa daga cikin hanyar da kake samun aminci da mutane, ko da yan daba ne, hanyar kyautata musu ne. Wata rana mun fita, na je Nyanya wajen fanki Fanteka, mun fita da Baban Cinedu. Na fita ne sai na haɗu da shi a Fanteka. To sai ya ɗauko motan shi zai faka, sai ya ga duk irin masu kwacen wayan nan ne, ga su nan, wannan kan shi dada, wannan ga yana wannan ga bula da ashana, wannan ga wiwi, wannan ga wata 'yan sanda a hannun shi, duk ga su da a bakin titi. In kai sake, ƙwace wayanka za su yi. To kuma shi sai ya zo ya faka motan shi a wajen. Suka za a ranka shi daɗe, ya gida, ya aiki? Sai ce, da Allah ga mota na ban muka gadi, zan je shigo in dawo. Ka ce mun gode, mun gode, ranka shi daɗe. Kuma ya bar gilas ɗin shi a sauke, muka je muka dawo lafiya, ba abin da ya faru. Saboda dan kyautatawa da za a dan musu, a ce ga wannan ku sha ruwa. To da zuwa ya faka ya tafi, sata za su mashi. Amma tunda ya ce ya ba su ajiya, to za su yi ƙoƙari duk wanda ya taba su ci kariyar shi. An bayyana abin da kyau? To wasu lokuta wani hanyar magani in iska sai ka biyo musu ta wata hanya ta dabara. To daga nan ne sai ka zauna lafiya da su. To wannan yana daga ciki. To wanda ya samu wannan, kaga zai samu nashrur rahma. Amma mutumin da bai samu wannan ta fuskan taimakon bayan Allah ba, to zai dinga rayuwa ne cikin fargaba. Duniyar bai shirya mata ba, kuma ga lahira tana tunkaransa. Bai shirya wa duniya ba, kuma duk abin da ya tara kuma zai tafi ya bashi. Ba ka da labarin mutumin da zai gama gina gidansa, ranar da zai tare ya mutu? To ina wannan wahalar da ya na gina gidan? Ya ci gajiyanta? To in bai shirya komai fa a lahira ba, ya samu matsala ba kenan. Baka da labarin mutumin da zai je ya gama kamfen, a gama zabensa, ana jiran ranar rantsarwa, kafin a rantsar da shi ya faɗi ya mutu? To ina wahalar da ya na kamfen da duk kuɗin da ya kashe don ya samu mulkin da tsafin da ya yi? In fa bai shirya komai a lahira ba, wanda ya tashi a aikin banza. Ba ka da labarin mutumin da zaka ga yau za a ɗaura aurensa, kafin a kai shi ɗakin amaryarsa ya faɗi ya mutu? Duk wahalan da ya yi da jiran lokaci da waye da kuɗin da ya kashe duka, yanzu fa ba zai amfana da su ba. In bai shirya komai a lahira ba, yayi kasirar duniya wal akhirah. Kuma zalika huwal khusranul mubin. To shi yasa ake cewa kar ka yadda. Wani sarki ya taba fitowa, ya biyo hanya, sai ya zo ya tadda wani dattijo a zaune yana ta murmushi. Sai sarkin kawai sai ya sauka akan doki da shi da fadawansa. Sai zai samu wannan dattijo ya ce, wa kai tukunna dattijo, na ga kai baka mallaki mulki ba, baka mallaki fadawa ba, baka mallaki dukiya ba, amma na ga kana dariya. Sai ce, ina dariya ne saboda ban mallaki abin da nake tsoron ya kare ba. Eh, ƙwarai. Ban mallaki abin da nake tsoro ya kare ba, dole in yi dariya, dole in samu kaina cikin aminci. Sai ce, to aini, sai sarki ya ce, ni ma ina cikin aminci ai, ni ma ina cikin aminci ai, ni ban da wata matsala. Sai ce, da baka da matsala da ban ga fadawa suna gadin ka ba. Da bai ga fadawa suna gadin shi ba, da bai da matsala, da ba ga convoy da sojoji ba da security ba, kaga akwai matsala. Eh, ni kaga da yake ban da wannan matsalan, ba mai gadi na, ba ni da matsalan komai, ban fargaban komai. Kai ko fargaban yasa yanzu ake gadin ka. Sai ce, kai ban san renin wayo. Ya ce, a gaskiya ne ranka shi daɗe. Ya ce, sannan kuma na gina gidan da nake shirin in tafi in tarbi wannan gidan a lahira, na yi aiki mai kyau kenan. Kai kuma ka gina gidan da kake tsoron ka bashi. Duk mai kuɗi, duk gidan da ya gina da estate estate, na rantse da Allah, idan ya yi tunani na sakan 5 cewa zai mutu, wallahi tallahi tashin hankalin da zai shiga a ranar ya wuce tunaninka. To shi yasa kaga ba sa son mutuwa saboda abin da suka tara. To kuma hikimar da Allah ya ce kar mu tara duniyar kenan, saboda za ta mantar da mu lahira, za ta hana mu son Ubangijinmu. Da ka tuna abubuwan da ka tara na duniya, zaka ji baka son mutuwa, kuma dole ka mutu. Amma shi talaka ba dama bai aje komai a duniyan ba, yasa kaga ɗaukar riski a wajen shi bai da wahala. To saboda haka kaga ashe duk abin da mutane suke lissafi na dukiya, amfaninta shine ka fitar da ita domin ka gina addinin ka, gina lahiranka.
Amma duk abin da ka tara haka zaka tafi ka bar shi. Yanzu na sha faɗa na ce dukkaninmu nan da za ka je ka samu wani Alhaji ka ce, ranka shi daɗe, muna neman taimako ne domin a gina addini, muna da marayu muna so a ciyar da su, muna da mabukata muna so a taimaka, ko muna da masallaci muna so a gina mana, ko muna da makaranta muna so a yi. Misali, yana da naira miliyan 100 a akawun ɗinsa misali, a daidai lokacin da kai mishi wannan magana, sai ya cire naira miliyan 1 sai ya bayar. Kaga ana za a ce yayi ƙoƙari ko da murna da sosai ma, har ma kila a buga ta a cikin me yake cewa, a buga ta a wannan me yake cewa bana haka, a ce gashi na ranka shi da ya ba da miliyan 1. Kaga idan aka zo aka fara zabga mai addu'a, sai an kusa kwana ana mai addu'a. To a ce a ranan kuma mutuwa zai yi, ya gama ba da naira nawa? Miliyan 1 a cikin miliyan 100 da yake da shi, saura nawa? To sai ya faɗi sai ya mutu bayan ya ba da miliyan 1. To yanzu wacce ce tashi, wanne ne ba nashi ba? Miliyan 1 da ya bayar ita ce nashi. Miliyan 90 da nawa da tara ta wace ce? Ta magada. Ko su mishi addu'a ko kasu mishi, ko su gode ko kasu gode, kuma wala bai sai hana su ci ba. Matar shi ma insha Allah wani babba wani yaron shi za ta aure ta, za a ajiye a gida. Wallahi a ranar sai yayi da ya sani ya fi dubu. Ranar sai yayi da ya sani. Shine Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Babu abin da mutum yake nadama akai in ya je lahira kamar sadaka. Ko nawa ka bayar sai kai da ka sani da ka kara wallahi. To amma me, babu abin da shi dan kuma ke sa mana ƙauna da kuma jin kyashin mu fitar sewa sai dukiyar mu, sai dukiyar mu. Fa amal li nafsika an takuna izaba ko fi yawm wa fi dhahikan masrura. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane game da duk dukiyar da za mu fitar domin taimakawa kanmu da al'umma. Fa in qassamaha fa jaizun, in ya raba dukiyar ya halatta. Wa inda fa ilal imami fa jaizun, in ya ba wa liman, wato jagora ya raba yayi. Yajibu alaihi ikhraju zaka, yana wajaba ya fitar da zakka, li qawlihi wa aqimus salata, sai ce me? Wa atu zakata. Shi yasa za mu ga a lokacin Sayyidina Abubakar mutane a zamanin manzo Allah suna ba da zakka, kuma turawa ake gida gida. Duk masu kuɗin da suke garin Madina, annabi sai tura mutane su je su karɓo zakka. Duk wanda bai bayar ba to za a hukunta shi, tunda gwamnati ce, annabi shine kuma gwamnati a lokacin. Annabi na rasuwa ko wasu masu kuɗi suka daina ba da zakka, kowa sai ya ninke dukiyar shi. Lokacin zakka ya suka ɓoye. Sayyidina Abubakar ya ce ko ku fito da ita ko kuma mu buga yaki. Yawwa, ko ku fito da ita ko a buga yaki. Sayyidina Abubakar ya nada duk abin da zai nade na kayan yaki. Sayyidina Umar ya zo ya tare Sayyidina Abubakar ya ce ranka shi daɗe, yanzu zaka yaƙe su suna sallah ko idan ba su zaba zakka ba? Ai na ganin ba su kai, bai kai a yaƙe su ba. Shi Sayyidina Umar yana ganin bai kai matakin, bai kai a ce an ɗau makami ma ko an ɗau wata harama da za a yaƙe su akan sai sun bayar ba. To shine sai Sayyidina Umar, Abubakar ya ce na rantse maka da Allah Umar, duk me zaka faɗa ka faɗa, wallahi in akwai abin da suke bayarwa da bai kai kiman zakka ba ma, wanda ka iya kwatanta shi da abin wuya, na rantse da Allah sai na yaƙe su sai sun bayar da ita. Tunda a zamanin annabi suna bayar, dan annabi ya rasu su ce ba za su bayar ba, wallahi suna so ko ba sa so sai sun bayar. Sayyidina Umar ya ce ban gushe ba, Abubakar na min jawabi sai da na gane ya fi ni gaskiya, kuma na sallama mishi. Haka aka dinga bi, duk wanda bai bayar ba a kwata da ƙarfi. Shi yasa in ka je ka karanta littafin fiqh zaka ji suna cewa in mutum ya ki ba da zakka, hukuma na da ikon kwata da ƙarfi. Shine hukuma ita ce gwamnatin musulunci kenan. Za a bi ka ka bayar ko kuma a kwata da ƙarfi. Kuma in an je karɓan za a karɓi tsaka-tsaki ne. To haka ake. To kaga da ma za a ringa haka, wannan EFCC da ake da shi za ta ringa hada da zakkan, kaga za a samu sauƙi ai ko? Eh, kuma ita ma in ba saca ce za ta saci sata ba. Eh, to kaga idan da za a yi haka ko jihohi, ko da ke masu dokan su ne suke da dokar, Allah ya kiyaye. Yawwa, sai ce me? Ai ya ce ai idfa'uha fa yajibu ala sahibil mali an yadfa'aha.
Duk mai dukiyan ya bayar da wannan zakka, huwal mas'ulu anha, za a tambaye shi. Fa idza talaba al-imamu liyatawallaha, idan wato liman, idan ya liman wato jagora ya buƙaci ya ba da dukiyan na zakka domin ya jabince ta, fa innahu yajibu daf'aha ilayhi, daf'uha ilayhi. Idan misali alƙali za mu ce, sai ce a'a, yanzu yana so ka kawo dukiyan zakkan, shi yake so ya raba. To yanzu ya wajaba ka mai biyayya, sakamakon kai ka raba da kanka, yanzu sai ka mika mishi shi ya raba. An fahimta? A wannan matakin kenan. Li'anna ta'atahu wajiba, saboda yi masa biyayya wajibi ne. Wa tabarra'u dhimmatu dafa'i, sannan kuma wannan amana ta bayarwan ya riga ya fita daga wuyanka. Li'anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yursilu jubata fi zakati min ashabiha wa yuwazzi'uha ala mustahaqiha. Manzo Allah yakan aika masu karɓan zakka su karbo, kuma ya jibinta, wato wa yuwazzi'uha ala mustahaqiha, sai ya raba ta zuwa ga waɗanda suka cancanta. Yasa wata rana annabi yana sallah. To kuma daga cikin ɗabi'un manzo Allah, idan yana sallah, idan ya idar da sallah, baya tashi daga wajen da yake sai sallah sai ya gama azkaru da yake yi. Baya fita daga masallaci sai ya gama duk wannan azkar din. To wata rana ana idar da sallah, sai a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma yi azkar ba, kawai sai ya miƙe. Da ya miƙe da sauri ya tattaka ya rarratsa mutane ya fita daga masallaci, sai aka ga ya su ma sahabbai sai hankalinsu ya tashi. Kowa shi ma sai ya fito, sai ya fiyo bayan manzo Allah. To annabi ya fita, an ga hankalin shi a tashi, wa zai tsaya? Sai aka bi manzo Allah, aka je aka taru ƙofar gidansa ana jira biye. Sai manzo Allah ya fito ya ce, a yana ganku kuma haka? A su ce mun ga ka fito ne kaman baka saba fita a wannan lokaci. Sai ya ce a ba wani abu, zakka ce da aka bayar a raba, sai na tuna na manta, yanzu sai na tuna da ita, sai na ga ya dace in sori in fitar da ita zuwa ga masu ita, a raba ta zuwa ga masu ita. To kaga wannan yana daga cikin amanar da ya shafi wa dukiyar zakka. Wa wulatul umuri yaqumuna maqamar rasul, su kuma shugabanni suna matsayin annabi ne wajen raba zakka. Fi zalika min ba'dihi, bayan sa, imma izalan yatlubuha fa mas'ulun anha sahibul mali. Idan ya ce imma amma izalam yatlubuha, to idan shi kuma alƙali ko jagora bai nemi ka kawo ya raba ba, to a nan wajen kai za a tambaya in baka bayar ba. Kamar yanzu a Najeriya kowa zaman kanshi yake yi. Eh, kowa zaman kanshi yake da dukiyar shi, dan ba wanda zai zo ce ka fitar da dole. Kai ne dai in kaga Allah kaga annabi sai ka ɗauka ka fitar. To shine kake ganin mutane da yake ba su damu ba, to shine suke kaiwa matakin da yanzu ba sa fitarwa, saboda ba wanda zai zo ya sa musu wannan su fitar. Na taba ji an ce wani ya ce wai a zo ya tara kuɗi, sai ce a zo a duba a irga kuɗin a ga ya nisabin zakan yake. Shine wai da aka zo aka duba aka gaya mishi ga abin da zai fita, ya ce billahi lazi ba zai iya ba. Ce wallahi shi ya fasa. Ya ce ta wallahi ya yi yawa. Kaga shi yasa Allah ya ce kalla bal wa tuhibbuna al-mala, Allah ya ce hubban jamma. Allah ya ce kuna son dukiya so na amutu. Yasa duk mutumin da kaga Allah ya hore mishi dukiya yana iya fitar da ita ya taimaki addini ko kuma ya ba da zakkanta ba tare da ya yi kauran wani abu ba, na rantse da Allah wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda dukiya da kake ganin ta masifa ne. Lokacin da ka zo kana lissafin ta ko lokacin matsaloli ke taruwa a kanta. Allah kana duba sai ga abubuwa sun hau sun yawa, sai ka ce kai billahi lazi ba zai yiwu ba. Daga nan sai ka zo ka ga in ma taimako za ka mawani ka ce da Allah ka ce musu su yi haƙuri, saboda kai ka ga lissafin sun yawa. To a ba idan za ka yi harkar banza, shi kuma shaidan sai ya rufe maka ido da duk matsalolinka. Amma za ka taimaki addini sai ya fara maka lissafin kuɗin nan ba zai isa ba, in ka bare to ya za ka yi gobe, in ka bayar akwai wata matsala, kaka manta akwai wani abin da ya kamata ka yi. Kafin nan an dinga jan lokaci kenan. Ƙarshe in yana da niyyar fitarwa da yawa, to abin da zai zo ya bayar kuma sai ya zama kaɗan ne.
So assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda mutane kuke gani, ga nan dai aiki ya fara kankama. Mun fara fitar da shi wannan foundation ɗin, ga nan kuma foundation ɗin ya fara fita. Kamar yadda kuka gani, muna so mu ajiye uku a ƙasa, uku a sama. Kaga hawa ɗaya kenan. So mun so ma mu yi hawan da ya fi haka, to amma yanayin process ɗin, ka san sha'anin kuɗi, yasa muka ga bara mu ɗauki aikin da zai mu zo daga baya mu zo mu gagara ba. Kamar yadda kullum muke kira, muna son mutane su ba mu gudunmawa na taimako domin gudanar da wannan aiki.
Kamar yadda aka fara, to muna fatan kar aiki ya tsaya. Duk da muna da tunkaran azumi yanzu, akwai aikace-aikace na azumi, amma duk da haka bikin magaji baya hana na magajiya. So masu bibiyan mu, za mu iya baku account number domin ku taimaka ku ba da naku sadaka jariya ɗin, wanda bulo ɗaya in ka saka a nan, duk karatun da za a yi na Alkur'ani, to za a baka lada har zuwa ranar da za a tashi kiyama, ran da za a ce ba wannan guri. To kuma kaga shekaru ne masu yawa, ba a san adadin mutanen da za su amfana da shi ba. So saboda buƙatan haka zan ba da account number ga dukkan waɗanda suke buƙatan su taimaka, sai su taimaka ƙarƙashin wannan account number namu domin ci gaba da wannan aikin. Kamar yadda kuka ga aiki ya kankama yanzu nan, an fara fitar da ɓangaren ajujuwa ne, nan kuma za a zo a sake fitar da ɓangaren wajen kwana insha Allahu ta'ala. Ga account number kamar haka, shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari maimaita da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Da abin da ya ka sa a wannan guri, to Allah ya da za a gudanar da ayyuka, za a sa kuɗin a cikin wannan ayyuka domin aikin ya tafi yadda ya kamata. Wanda suke buƙatar kuma ƙarin jawabi za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta account number mu mai 090 09031 69 24 24. Wannan ta WhatsApp ɗina ne, za ka iya samu na insha Allah ta'ala domin kai magana da ni kai tsaye ta WhatsApp, 090 3169 24 24. So muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba da ikon taimaka. Duk wanda kuma ya ba da kuɗinsa, ya ba da kuma gudunmawa, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka masa, ya sa masa a mizani, ya kuma kai wannan abin ya zama ya samu lada mai gudana. In kana da iyaye wanda suka rasu, kana iya sa sadaka jariya ana. Kana da mahaifi ko mahaifiya wanda kake so kai musu sadaka, duka kana iya yi. Tunda makaranta ce wanda ake so a sa mata haddan Alkur'ani. Muna fatan Allah ta'ala ya amfana da mu. Wallahu ta'ala a'lam.